Kowa da irin tunanin da yake, kowa da irin lissafin da yake.
Haka ne.
Hasashe na, lissafi na, tunani na, akwai waɗanda zaka ji kamar suna nuna cewa Ciyaman Ɗan Liti ya yi wannan abin ne saboda Gurmaɗa su samu wannan sarauta.
Na'am.
Amma ya saba man ni tunani na.
To.
Amma in aka yi tunanin cewa Ciyaman Ɗan Liti ya yi wannan ne na cewa Dogon Dogo ya zamo yana da three final. To ya yi wannan ne saboda ya tsara ma abin ya armashi.
Haka.
Saboda da yadda abin zai armashi ga tunanin kowa ma, duk mutum mai tunani ya san haka.
Haka ne.
In aka ce final ɗin ya zo tsakanin Jamus da Jamus, to ba zai armashi irin yadda ake so ba kamar yanzu tsakanin Gurmaɗa da Jamus.
Haka ne.
Wannan duk abin da za a nema zai fi zama abin da za a samu ga abin da ake so na ci gaba.
Haka ne.
In ma tsarin wasan ko sha'awar wasan ko burgewar wasan, wanda in ya zo da Jamus da Jamus akwai da yawa waɗanda za su yi tunanin za a yi keja.
Gaskiya ne.
Amma ya zo final tsakanin Gurmaɗa da Gurmaɗa, kowa ya san dambe za a buga, sai dai wanda Allah ya ba sa'a.
Ah, kana nihin ciyaman in ta haɗa Jamus da Jamus ba a dambe, amma in ta haɗa Gurmaɗa da Gurmaɗa za a yi.
A alamin ko da za a yi dambe tsakanin Jamus da Jamus ba zai ba da sha'awa ga 'yan kallo ba kamar yadda za a yi tsakanin Gurmaɗa da Jamus.
Mi, ok, to, na ji kamar ka ce idan ya haɗa Gurmaɗa da Gurmaɗa za su yi.
Na ce ya haɗa Jamus, ya haɗa Gurmaɗa da Jamus, ya haɗa Gurmaɗa da Gurmaɗa, ban tsani ba ko tuntuɓen harshe ne na samu.
To, madalla, madalla.
Na fahimta.
To.
To, wannan shine hasashe na. Sannan masu hasashen cewa Ɗan Liti ya shirya dan Dogon Dogo ya samu wannan sarauta, ba haka bane.
To.
Da ka tsaya kai nazari, ba haka bane, sai dai ga Jamawa akwai ƙalubale mai nauyi cikin tafe.
To.
Domin duk mai tunanin cewa zai iya kai ƙarshen abin kai tsaye. To ban ce babu shi ba.
To,
Abin da nake nihi nan kamar sasanci tsakanin 'yan damben Jamus. Kamar a samu sasanci tsakanin 'yan damben Jamus cikin sauƙi. A hasashe na yana iya samuwa, sasancin zai iya samuwa.
To.
To kuma a hasashe na sasancin zai yi wahala ya samu. A hasashe na ne, ra'ayina ne.
Ta wace hanya za a bi ya samu cikin sauƙi, sannan ta wace hanya ce kake ganin ta, ko kuma waɗanne hujjoji ne sun kasa za ka ce yana da wuya samu?
Yawwa, hanyar da za a samu sasanci a Jamus cikin sauƙi daga su 'yan damben ne.
Ta.
In Allah ya daidaita tsakaninsu, suka zanna suka yi shawara muhimmiya wadda ta dace da su, to za a samu sasanci cikin sauƙi.
Haka. Haka. Na'am.
Su yi haƙuri su ban ma Allah, su ban ma mutum guda.
Na'am.
Amma in muka koma ɓangaren supporters, duk 'yan damben da suka riƙe Jamus yanzu masu yi ne, kuma masu lokaci ne, kuma masu farin jini ne.
Haka ne.
Wanda kuma in ka auna kowane daga cikinsu yana da supporters mai ƙarfi.
Gaskiya ne.
In ka dai ɓangaren Autan Mamman, mutum ne mai farin jini, ko mutum ne wanda ake ganin zai iya kaiwa. In ka dai ɓangaren Alasan, mutum ne mai farin jini kuma mai lokaci. In ka dai ɓangaren Alƙanan Bello, mutum ne mai farin jini kuma wanda ya saba wannan gwagwarmaya, wanda a duk 'yan dambe ma babu wanda ya saba da irin wannan gwagwarmaya irin shi, musamman damben sarauta ta Kano.
Na'am.
To kaga idan ba a kai zuciya nesa ba, sasanci tsakaninsu yana iya kawo wahala. Amma in su ya su suka yi ma kansu ƙiyamun laili, suka sasanta kansu da kansu, to shine hanya wadda tafi kowace hanya sauƙi.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu misali amin ni hasashe na. An samu 'yan matsala tsakanin Ali Kanan Bello da wasu supporters na dambe a kwanan nan.
Haka ne. Haka ne.
Ka fahimce ni?
Na san da wannan matsalar.
To har abin ya zo ya so ya tsami.
Haka.
Har ta kai ta kawo kamar an yanke ma Ali Kanan Bello hukunci ne na gidan yaro ko tara ya zaɓi tare ya biya.
Haka.
Abu ya kai ƙarshe.
Gaskiya ne.
To a hasashe zuciya ba ta da ƙashi. Yanzu waɗannan supporters ɗin da suka yi ma Ali Kanan Bello wani aka samu matsala tsakaninsu da Ali Kanan Bello. In na Jamus ne supporters ɗin, in ba kamar a ce na kudu bane ko na Gurbaɗa, in har na Jamus ne. A yanzu kana ganin suna da kimar da za su kira Ali Kanan Bello kai tsaye su ce ya janye ma Autan Mamman ko ya janye ma Alasa?
A'a, babu. Babu.
Kaga babu wannan.
Gaskiya babu.
Sannan ni ina da tabbacin kila in ba ya huce ba. Idan aka biyo ta ƙalƙashin ƙasa aka ce ya san cewa daga mutanen nan ne aka turo, ko ba ta harshen su ba, ko ta harshen waninsu, amma da su aka haɗa kai na cewa a ba Ali Kanan Bello ya haƙuri, Ya jaye ma Autan Mamman ko Alasan, tunani na ne zai yi wa Alƙanan Bello ya jaye musu.
Na'am.
Wannan tunani na ne.
Ta.
Wannan kuma kamar mu ɗauki Autan Mamman.
To.
Mutum ne wanda ya daɗe da farin jini. Kuma ya daɗe yana dambe.
Haka.
Kuma bai taɓa zuwa irin, tunani na ma bai taɓa damben gasa na sarauta irin wannan ba.
Bai taɓa shiga ba sai wannan lokaci.
Yau to kuma ya shiga cikin nasara.
Haka ne.
Ya zo cikin wannan lokaci. To yanzu a ce kai tsaye in dai da yake ban sani ba ko yana da masoya masu yawa wanda kuma na san zai iya jin shi maganar masoyan shi misali.
Haka.
Akwai wakil shi in masoyan shi sun ce ya yi haƙuri ya janye ma wani ko ya janye ma Alasan ko ya janye ma ana Alƙanan Bello kila ya janye.
Gaskiya ne.
To amma shi kuma Alasan gaskiya yana da lokaci.
Haka.
Wanda idan muka dibi lokacin da ake ciki yanzu, ba wai Jamus ba ko Kurma da ko Kudu ko kana son shi ko baka son shi, dole ka ce Alasan lokacin shi.
Gaskiya ne.
To kuma shi duk abin da za ka yi da lokacin ka ya hi tsari.
Ya hi tsari.
Dan ana iya matsa kaɗan Allah ya kau da lokacin kamar yadda yake da shi yanzu.
Gaskiya ne.
Wanda duk ɗan damben ka in dai zai dambe da Alasan, to sauƙi rangwame ga ɗan damben ka ya kasance hannun Alasan bai sabka jikin ɗan damben ka ba.
Gaskiya ne.
Amma hannun Alasan in zai sabka jikin ɗan damben ka, to dole ɗan damben ka zaka san ya gamu da namiji.
Gaskiya ne.
To da haka aka biya mu zuciya da wani tunani masoyan Alasan da shi Alasan ɗin ya ga wannan lokaci a ɓata mai lokacin shi. To gaskiya sasanci da shi shi ma ina hangen zai yi wahala.
Alhaji Mustapha, akwai magana ta Autan Mamman da ka ɗauko kafin ka dire. Mu ɗan dawo kanta, kusan in ce kamar shi mutane suna ganin ma tuni shi ya hidda kai ne cikin wannan lissafi saboda kasancewa irin baya dambe da shi da Dogon Dogo.
Gaskiya ne.
Kasancewa girmamawa da ya yi ma mai gidan Dogon Dogo ita tassa shi wannan yaron yake girmama shi shi ma.
To wannan ma magana
mai kun yaran Gurmaɗa waɗanda kamar irin Dogon Bahagon Zayyanu su a Reza, kaga har ƙasa suke zuwa su gaida shi.
Eh, to ka gane wannan ma maganar da kai.
Eh.
Sai kamar yanzu nake jin ta bakinka.
Na'am. To tabbas
Amma kana ji yana ne daga cikin zargin da nake yi.
Na'am.
Zargin da nake shine na ce maka za a iya ba Autan Mamman haƙuri kila yayi.
Na'am.
Wancan karan Dogo ya haɗa su dambe, ya haɗa su da Mai Takwasara. Wanda ya fito a idon duniya. Ya nuna Mai Takwasara mai gidan shi ne, ba zai iya dambe da Mai Takwasara ba, ga ya kawo hujjojin shi.
Haka ne.
Duk da wannan abin da ya yi, akwai supporters ɗin shi waɗanda iyayen gidan shi ne wanda suka sa shi wannan abin, ni ina da tabbacin haka.
Ta.
Tun da ɗaiɗaikunsu sun hito sun faɗi haka.
Na'am.
Dogo Mai Takwasara ya fito ya nuna cewa shi kuma ko jirgi za a azama Autan Mamman ba zai ƙara dambe da shi har abada ba.
Haka aka yi.
Wannan abin kuma ya sa kamar yaran Mai Takwasara makusanta suka riƙa jin kunya ta Autan Mamman.
Gaskiya ne.
To kaga har yau Autan Mamman tun da wancan karan an aza dambe wadda duniya ta taru Abuja gidan Ala Zuma. Amma ya fito ya ba da wannan mutuncin girmamawa tsakanin shi da Mai Takwasara.
Haka.
To wannan hasashe na ne yanzu ma iyayen gidan nan nashi suna nan, sai dai karuwa suka yi, na sani ba raguwa suka yi ba, kuma za su iya kiran shi su yi mai irin wannan nunin kuma yadda da nunin, shi yasa ma misalin farko na kawo Autan Mamman.
Wannan haka magana take.
Yau to wannan ni hasashe na kenan, tunani na kenan, ba dan na yi magana da wani ba ko shawara da wani. Autan Mamman a tunani na shi za a iya cewa ya bari, ya bari ga damben nan.
Na'am.
Amma da Alasan da Ali Kanan Bello, tunda ai sun yi sun bugi dambe Warriors ko?
Sun buga tabbas.
Kuma kaga akwai neman fansa ko?
Akwai.
To kuma kaga shi sarki kamar Ali Kanan Bello mutum ne wanda ina tunanin kila ba zai ƙara tsawon lokaci yana buga dambe ba.
Gaskiya ne.
To baka samun yadda kake so, amma kila in son samun shi ne ya ɗauki wannan fansa kafin ya ritaya.
Gaskiya ne.
To in ko aka ce haka zai a bashi haƙuri ya ji.
Gaskiya.
Haka shi ma Alasan in aka ce haka saboda diba da lokaci. Dan duk cikinsu a hasashe kaga ba wanda ake hasashen qualities ɗin shi irin Alasan ɗin. To a tauye shi ga wannan iskan mai bugawa. To akwai aiki, sai dai ba mu san zuciyarsu ba, amma in sun daidaita kansu sun ba da mutum guda an wuce komi, komi ya wuce.
Gaskiya ne.
Wannan shine hasashe na game da damben Kano.
To ranka ya daɗe, duk da ana maganar damben Kano akwai wasu maganganu da shi ɗan Litin ya yi.
Na'am.
To akwai tambayar da ni mishi wadda kai ma zan maka. Ana cewa dambe ana yin irin wannan ne don zarumta.
Eh.
Sai mahiyancin masu in kana bibiya kana ganin comment na mutane.
Na'am.
Da suke tambaya, shin ya kamata wanda ya kai final ba tare da ya yi kwata final ba, ya yi semi final.
Eh.
Idan ya zo ya ci wannan sarauta ana iya kallon shi a matsayin jarumi? Mu fara ta ɓangaren shi Dogon Dogo Mai Takwasara da yake wanda ɓangaren ka yake na Gurmada.
Eh, gaskiya ne.
Eh, ya kake gani, akwai zarumta a irin wannan ko kuma sa'a kawai ce?
To ka fahimta. Yawa, ka fahimta. Shi ainihin tsare-tsaren wasan Ɗan Liti.
Na'am.
Akwai abubuwan da ba za ka iya yanke masa hukunci ba saboda baka san me ya tsara ba a cikin zuciya tai.
Wannan gaskiya ne.
Abin da nake maka ni haka, ni ba zan zargi Ɗan Liti ba ko mai jifa'i ko in wanke shi, ban yi mai ko guda.
To.
Idan baka manta ba, an yi dambe ba na sarauta ba ne, na competition ne ko? Wanda aka yi Ramadan ya buge Yar Mage final.
Wannan gaskiya ne.
A semi final ɗin nan an yi damben hita hankali da shi da Garkuwan Cindo ko?
Kwarai da gaske, Yar Mage, haka tabbas.
An yi iyayi, sai dai ya kasance aka yi kusan yes or no. To Alami, in baka manta ba, wannan lokacin ta comment ta zahiri ta guro guro ma dan babu irin zagin da ba su yi ma Ɗan Liti ba da bai ba Garkuwar Cindo na uku ba.
Gaskiya ne.
Kuma ka san wannan.
Haka ne, tabbas.
Kuma ya hito ya kare kan shi ga abin da yake nufi ga wannan matsala.
To.
To kaga wannan din ma dole ne ko ku ɗan jarida ko wanda zai kalubalanci Ɗan Liti, Ɗan Liti ya kamata ya fito ya wanke kanshi akan wannan.
Ya riga ya yi nashi bayani. Dama ta ɓangaren ka ce, ba ta ɓangaren Ɗan Liti ba.
To wannan shi ne abin
da ganin jarumtar wanda ya ci misali sarauta ta wannan hanya. Ana iya cewa ya zarumta ko akwai ɗan na kaso ga jarumtar tashi?
Alamin, bari in ɗan maida ka baya kaɗan kaɗan ne na wani nazari kaɗan.
To.
An yi dambe Sokoto.
Haka ne.
Na wannan mota da ba yi final ba wadda Alasan na ciki.
Haka ne, tabbas.
Haka ne ko? Junior Ramadan mutum nawa ya kashe?
Gaskiya yana ga duk duka Junior Ramadan Bahagon Zayyanu kawai ya buge.
To in ya ɗauki mota, zarumi.
Zarumi ne, to.
Ai ana a buga a kwashe ma.
Kwarai da gaske.
A aje mota a buga a kwashe, duk wanda ya ɗauka ai shine zarumi.
Wannan haka yake, tabbas.
To wannan mu ba kanmu magana ta gaskiya mana. Tunda kaga shi Junior Ramadan kamar hawan feda ya madamdan.
Haka.
Kuma ya haushi cikin nasara.
Gaskiya ne.
To da Allah ya kaddar zai ɗauki mota, da kaga ya kai zarumi shi ma, saboda mi ya riga ya ɗauka, ko da mutum ɗaya ka kashe ga competition, in rabanka ne zaka ɗauka.
Gaskiya ne.
Yanzu aka je yes or no. Yanzu Dogon Dogo ya ɗauko hutu.
Haka.
Ali Kanin Bello ya ɗauko hutu.
Gaskiya ne.
Kana tsammani in sun ɗauko damben ba damben za su yi ba?
Dambe za su yi, tabbas, dole su yi dambe ai.
To ita ka ɗauko hutu ga lamarin wasanni ai kawai nasara ce daga Allah.
To masha Allah.
Yawa, wannan shine fahimta ta ni.
To bari mu je magana ta gaba. Ɗan Liti ya yi wata magana, duk da ni ban da tabbas ko ka ji ta.
To bari in je kuna ji ta.
To cikin misali ya ce akwai gurmaɗoɗi da ya kamata a ce sun buga ita wannan wasa.
Na'am.
Waɗanda shi da kanshi ya ɗuttura musu kuɗaɗe na su bari gida a yi musu noma, tun da cewa ya san shi ba su da wata sana'a wadda ta wuce noma.
Na'am, zan su zo su buga wasa.
Don su zo su buga wasa, bari ya rage musu wani nauyi, ya ba su naira dubu, ya yi musu alƙawarin naira 100,000 ɗari su turo akawun su, ga 100,000 kuma ga 30,000 na mota. Kamar Bahagon Ali Kansila, su Dogon Isa da dai sauransu da ya kawo misali.
Na'am.
To kuma sai aka ce shugabannin Gurmaɗa da wasu ɗaiɗaikun supporters na Gurmaɗa sun hana musu zuwa.
Gaskiya ne.
Wannan duk da kana cikin ƙungiyar Gurmaɗa, duk da kayi alwashin cewa wasu 'yan matsaloli ba za ka koma ba. Ba sani ba kana ciki ko da an ka ɗauki wannan hukunci ko baka ciki?
To abin da yake faruwa.
Na'am.
Idan su kaga in da yake hukunci ga sun ɗauki haka ko ba su ɗauka ba, to ya zama zargi.
To.
Idan sun ɗauki wannan hukunci, bai kamata su ɗauke shi ba.
To.
Idan kuma ƙazafi aka yi masa aka ce sun ɗauka, wannan abin da ɗan adam ne ya saba. Saboda in baka manta ba, irin wannan magana tana daga cikin abin da ya jawo ma damben Sakkwata tarnaƙi.
Gaskiya ne.
Wanda gabana gaban ka Tambuwal ɗan Sakkwato yake magana cewa ya tura ma wani kuɗin mota ya zo rana kaza bai zo ba, ya tura ma wani kuɗin mota ya zo rana kaza bai zo ba.
Gaskiya ne.
Wannan abin ya ja da damben Sakkwato aka yi ta ɗaga shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza.
Haka ne.
To idan ɗan Liti ya tura ma ɗan dambe kuɗin mota ya ƙi zuwa, ko a yi zargin wani hana shi ko ba a yi zargin wani hana shi ba, abin da ɗan Litin ya shi ya yi fa'ida ga abin da Tambuwal ya yi.
Na'am.
A wuce wurin a ci gaba kawai, ai bai zo ba ko? A buga hok over a wuce dambe shine ya fi amfani da a tsaida dambe, saboda an ba wani kuɗin mota bai zo ba a ɗaga rana, a sake ba wani kuɗin mota bai zo ba a ɗaga rana. Ni a ra'ayina abin da ɗan Litin ya
shine daidai, ko da kai ko ba da kai ba za a yi.
Za a yi shine matsala, amma ka ce sai wani ya zo za a yi dambe. Ka sa mai lokaci, ka tura mai kuɗi, ya ce maka ga yanan lokaci ya zo, mutane su sai tiket su zo don kallon damben nan, ka zo ka ba mutane haƙuri ka ce ba dan damben nan bai zo ba sai rana kaza, kuma ana iya sa wata rana ya sake zuwa, kuma a sai tiket, kuma a shiga, kuma a ce sai rana kaza. Wannan abin shi ya kawo zarge-zarge ga damben motar Sokoto.
Gaskiya ne.
Wannan shine, amma abin da Ɗan Liti ni na yarda da shi, in ma shugabannin Gurmaɗan suka hana su zuwa, yayi daidai Ɗan Liti da ya wuce da dambe. In ma ba su suka hana su zuwa ba, yaran su suka ki zuwa, Ɗan Liti da ya wuce da dambe yayi daidai da ya buga mu hura masu hako ba.
Gaskiya ne.
Eh, ni wannan ra'ayi na ne.
To ƙarshe zan maka wata tambaya wadda ta shahe ka kai kaɗai.
Na'am.
A cikin duk damben nan na mota kaya na sarauta, ka san duk shekara akan samu sabon jarumi. An taɓa yin shagon Audun Tunga na farko, su Ramadan, ga dai 'yan dambe dai waɗanda an ka taɓa samu sun tauraruwarsu ta haska duniya ta san da zaman su.
Gaskiya ne.
Su Garkuwar Cindon nan da sauransu, duk dai da irin haka an ka san su.
Gaskiya ne.
A wannan shekara, Alhaji Mustapha Usman Gusau.
Na'am.
Wane ne kake ganin shine tauraron wannan shekara, ko da bai kai final ba, wanda kaga yayi ƙoƙari, wanda kai personally ka yaba mishi wagga shekara da muke ciki?
Gaskiya na yaba ma Alasan.
Alasan? Me yasa?
Yan kashe-kashen da ya da babu gardama cikin su.
Gaskiya ne.
Saboda shi lokaci ba ƙarya ba ne.
Haka ne.
Bari in ma waiwaye adon tahiya.
To.
Ka dai yanayin damben Autan Mamman. In hannun ka hannun shi kai jikinka akwai matsala.
Haka ne.
Ka diba yanayin damben ɗan shagon Baban Gida.
Haka.
Ka diba yanayin damben Garkuwa sadda yana garkuwai.
Gaskiya ne.
Ka diba yanayin damben Mai Tafasara.
Haka.
Ka diba yanayin damben na Huntuwa shagon Mada.
Wannan gaskiya.
Ka diba yanayin damben Bahagon Dutsen Mari. Akwai ire-iren su da yawa waɗanda kai ka sani hannunsu in yana sabka jikin mutum cikin 'yan mintota za ka ga mutum ya hita hayyacin shi.
Wannan tabbas maganar gaskiya ne.
To ko kana son Alasan ko baka son Alasan, matsalar Alasan kenan yanzu, in hannun Alasan na sabka jikinka akwai matsala.
To madalla.
Akwai matsala.
To a shirinmu na gaba, Alhaji Mustapha Usman Gusau, Allah ya sa hanya ta biyo da kai zuwa Sokoto. Kana ɗaya daga cikin wanda mun ka zaɓa wanda za mu tattauna shi wannan maganar da shi, shine shin a tarihin dambe ai an yi sarakunan dambe.
Gaskiya ne.
Amma akwai 'yan damben da sun cancanci su zama sarakuna kuma Allah bai yadda ba.
Allah bai yadda ba.
To muna son mu tattauna mu hidda kwalitin wasu daga cikinsu.
Gaskiya ne.
Ga su wane ne ya kamata ko kuma a ce irin zarumta su ta kai su yi amma Allah bai hukunta ba.
Gaskiya ne.
Wancan lokaci da kuma wani lokacin da an ka fara wannan damben na sarautar Kano, shi ma za mu bambanta da wancan lokaci da wannan lokacin. So muna fatan idan mun neme ka za ka ba mu lokaci mu
To kafin a kai ƙarshe kuma.
Eh.
Yana ma da kyau da supporters da kowa masu jinjina ma Ɗan Liti.
To me yasa?
Ya ɗauko wannan abu cikin takaitaccen lokaci. Yanzu Alaminin ka tuna motar ku ta Sokoto wata nawa da sata?
Gaskiya za ta yi wata 5 ko 6 kila.
To ya ɗauko takaitaccen wannan abu kuma ya aiwatar da ƙarfin shi da yadda Allah kuma bai dakata ba.
Gaskiya ne.
To ya kamata a yaba mai, yana daga cikin abin da yake hasashen motar Sokoto mashin gaskiya ne ko ƙarya ne, kaga abin ya rudan ya dama wa mutane lissafi ba.
Dalilin wannan damben sarauta ya sa an fara zargin cewa kila ba gaskiya ba ne.
To ka ai kahin ma damben sarauta da an faɗi ana faɗi. Amma ni na san gaskiya ne, misali ni na sani, amma dai jinkirin yayi yawa.
Gaskiya ne.
Kamata in mutum bai zo ba a wuce da shi kawai, ko da shi ko ba shi a yi a wuce wurin.
To wannan To amin, muna godiya da ka ba mu lokaci.
Allah ya taimaka. Allah ya saka da alheri, ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.